Sananne ne, iqbala, ka karɓi wannan shaidan kai alƙali. Wato idan wanda zai ba da shaida alƙali ya riga san mutumin kirki ne, adali ne, shahararre ne, haka wanda za a yi shaidan, za a masa shaida ne, da wanda za a yi shaida a kansa, da abin da za a yi shaidan saboda shi, duk komai alƙali ya sani, to alƙali ya hukunci kawai. Ma'ana babu buƙatar a ce sai an samo shaidu adalai guda biyu sun yi wa wannan shaidan taskiya, ma'ana sun ce adali ne ko ba adali. A ƙa'ida na shaidu idan sun zo a gaban alƙali ba a karɓan shaidunsu sai an samu wasu adalai wanda suka shahara da adalci sun zo su ne adalai kafin a yi hukunci. Saɓani irin yanzu, in ka zo shaida kawai za a tambaye ka, za ka faɗi gaskiya, za ka ɗauke da Ƙur'ani ne ko za ka ɗauka wa kotu alƙawari za ka faɗi gaskiya? Sai ka ce na ɗau alƙawari zan faɗi gaskiya, shikenan kowane irin mutum ne kai kawai ka zama shaida. Wannan kuskure ne a shari'a. Dan mutum fasiki ne zai iya karya, idan makaryaci ne zai iya karya, in azzalumi ne zai iya yin karya. To dole sai ya zama adali. Idan mutum biyu shaidu adalai suka yi shaida cewa wani mutumin kirki, amma idan alƙalin ya riga ya san cewa mutumin kirki ne, adali ne, zai karɓi shaidansa ko dole ne sai wani ya zo ya yi shaida cewa mutumin kirki ne? Ba dole ba ne. Shine ma'anar karatu. Bi ma'rufi nin jarat ala mithlihi fa shay'u ma'rufun iqbala. So da haka shaidan wanda aka san shi da adalci, kamar a ce Imam Malik ya zo kotu zai yi shaida, ko Imam Shafi, akwai buƙata a ce a ɗauko wasu mutane su zo su babu. Ko ma bai shahara ba, in dai alƙali ya tabbatar adali ne, to kai ba buƙatar a je a nemo wasu mutane su masa shaidan cewa shi adali ne. Kawai alƙali zai hukunci da abun da ya sani na sha'anin shaidu, na halayen shaidu. To da haka sai ya karɓi shaidansa kuma ya hukunci. Wanda mun yi shi a Tuhfatul Hukam can ba, ya ce wa fi shuhudi yahkumu al-qadi bima ya'lamu minhum bi ittifaqi al-ulama wa fi siwahum malikun qad shaddada fi man'i hukmihi bi ghairi shuhada. A dangane da shaidu ne alƙali yake hukunci akan iliminsa, wato musu hukuncin adalai ne ko ba adalai ba. Amma in ba su ba, ma Mali ya tsananta, ya ce lalle kar alƙali ya dai shaida akan wani abu da ya sani ba a lamarin shaidu ba. Kama ce ka san Zaidu yana bin Amru wani haƙƙi, kawai ana kawo maka sai kai hukunci, dole sai an kawo shaidu. To idan babu shaidu kuma, to sai dai kai ka zama shaida in ka san abu, akai wani alƙali daban, wato ainihin ya hukunci, kai kuma ka zama wato ainihin shaida, amma ba za ka yi hukunci da abin da ka sani. Shine wa haqquhu inha'u ma fi hukmihi liman siwahu shahidan bi hukmihi, wa haqquhu inha'u ma fi ilmihi li ghairihi shahidan abunna li hukmihi. To da ka haƙƙinsa shine ya zama abin da ya sani din ya kai shi wani kotu daban, liman siwahu shahidan bi hukmihi. Saboda haka wani daban zai je yi wa shaida, zai je shaida a wata kotu daban, amma ba a kotunsa ba. Wannan shine ma'anar wannan. Saboda haka alƙali ya riga san mutum mutumin kirki ne, adali ne, yana iya karɓan shaidansa. In mutumin banza ne kuma yana iya koran sai ce ba za ka karɓi shaidan wani ba, mutum kirki ba. To in bai sani ba ne sai a nemo shaidu adalai guda biyu da za su masa taskiya. Ana yin taskiya a babin jarhi wa ta'dil, ko a shaida ko a riwayar hadisi. A samu adalai sai mutumin kirki ne, sai a karɓi hadisinsa kuma a karɓi shaidansa. Idan sun ce mutumin banza ne, ba za a karɓi hadisinsa ba in mai ruwaito hadisi ne, ko ba za a karɓi shaidansa ba in shaida. Yace wa illa fala kal jarhi fihi wa kathiran bi ghairi udulin wajtahid wa ta'ammala. Wa illa, idan kuma ba saninne ba ne, shi mai shaida bai zama, bai ba da shaidan ba sananne ne wajen alkali ba, to fala, kada alkali ya karɓi shaidansa sai idan wasu sun zo sun yi shaida a kansa cewa ko dangane da lamarinsa cewa shi mutumin kirki ne, adali. Amma in ba haka ba, alkali bai zai karɓi shaidan wanda bai sani ba. Sai ce kan jarhi fihi, kamar ma idan aka zo aka yi jarhi a wajen alkali, aka ce wani ba mutumin kirki ba ne, ai kaga bai zai karɓi shaidansa ba. To.
Haka nan in bai san mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba, bai zai karɓa ba. Sai an samu shaidar cewa adali ne kafin a karɓi shaida. Ba za ka ce fala ai fala tuqbalu shahadatu majhul kenan inda alƙali. Shaidan wanda alƙali bai san halin sa bai zai karɓi shaidar sa ba, kal jarhi fi, kamar ma idan an jarraha shi, aka aibanta shi, aka ce wani mutumin banza ne, makaryaci ne, alƙali bai zai karɓi shaidar sa ba. Ko kuma alƙali ya riga san dama mutumin banza ne, ba adali ba ne, alƙali bai zai karɓi shaidar sa ba. Kenan da wanda alƙali bai san halin sa ba, da wanda alƙali ya san cewa ba mutumin kirki ba ne, duka wanda alƙali ba karɓan shaidar su duk ɗaya ne, sai dai wanda alƙali ya tabbatar da cewa adali ne sai ya karɓi shaidarsa. Mun fahimta? Sai ce wa kathiran, ka yawaita shaidu, bi ghairi hududin, in ba adalai ba ne. Idan aka zo shaidu za a ba da shaida, sai aka rasa adalai a gari ko wanda suka san matsalan, suka suna nan aka abun ya faru. To amma an samu adalai waɗanda ba shaidu waɗanda ba adalai ba, gama garin mutane, to sai a sa shaidun su yawa. Shine ma'anar wa kathiran, sai shaidun su yawa bi ghairi hududi, in ba adalai ba. Me yawa shine sai a kowane mutum shida to sai a matsayin adali ɗaya. Kowane mutum shida ana iya hada da rantsuwa, mutum shida za su wadatar, sai a hada da rantsuwa. In kuma abu dole ne sai an samu shaidu biyu, sai dai mutum 12. Mutum 12 suna iya zama shaidu. Idan aka zo ɗaurin aure, ba ma maganan kotu ba, alƙali sun ce wala nika illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adli. Ana buƙatar shaidu adalai guda biyu su shaida cewa Zaidu ya auri Hindu, wane ya auri wanci, ta zama matarsa. To idan ba a samu shaidu adalai guda biyu ba, tunda adalai suna wahala, sai a yawaita shaidun, a gayyaci ɗaurin auren kowa da kowa. Idan an samu mutum 12 suka zo, shikenan sun zama shaidu. Kowane mutum shida suna matsayin adali guda ɗaya. In ko ba a samu ba, mutum biyar ne suka zo ko shida ko mutum uku, to a ɗaura auren, amma a yaɗa shi, a buga wannan waya ta ya ɗaura auren wani da wani, wancan ma a sanar ko a gidan rediyo da sauransu, saboda shaidun su yawa don a samu su tsaya a matsayin adalai guda biyu. To haka na alƙali an kai masa shari'a babu adalai da suka san abun, amma akwai gama garin mutane, to sai a ce a je a kawo mutum 12 za su tsaya a matsayin su wa'annan adalai guda biyu. In kuma adali yana iya wadatarwa, rikici na kuɗi ko na dukiya, a haɗa da rantsuwa, to adalai shi mutane shida sai su zo su yi wannan shaida ne. To shine ma'anan wa kathiran bi ghairi uduli, ka yawaita shaidu idan ba adalai ba ne. Wajtahid, ka yi ƙoƙari kai alƙali, ka yi ƙoƙarin ka wajen tabbatar da adalci a wajen shari'anka, da tabbatar da sanin halayen masu ba da shaida, kar a dai goyon shaidan su masu shaidan ƙarya, tabbatar da adalcinsu. Wata ammala, kuma ka lura sosai ko suna da ɗan matsala, don ko da shaidun sun shaida, in shi ya gane akwai matsala to ba zai karɓi shaidan su. Ko da wasu sun ce adalai ne, in shi ya gane akwai ɗan damuwa, akwai wanda shi ya sani na halin shaidan na wanda su ba su sani ba, to ba zai karɓi shaidan ba. Saboda ai shi ɗin ma adali ne, ba alƙali sai adali. Saboda haka alƙali ya iya ƙoƙarinsa, sannan kuma ya lura sosai. Sai ce shahadatu itaqin wa rushdin wa diddihi wa jarhin wa ta'dilin wa ta'alijin isjala. Shahadatu itaqin, wato a can akwai barin ƙarisa. Wa ithbati mulkin aw akhin fi wirathatin yufassaru illa min zawi ilmi faqbal. Suna da alaka duka bai su. Ma'anarsa shahadatu itaqin yufassaru, shaidan yanci ana yin bayani fa dalla dalla, dole sai ka yi bayani dalla dalla, shi ne ma'anar yufassar da sauran abubuwan da za mu faɗa. Shahadatu itaqin yufassar, idan ka ce wane ya yanta bawan da muke tarayya da shi, shi ma wancan ya ce kai ne ka yanta rabonka, to dole sai an yi bayani.
Kowa ne ya yanta bawan wani, ai wani ya yanta bawansa, shi kuma ya ce bai yanta ba. To kai bayani yaushe yanta shi, ya aka yi yanta shi, sai ka kawo shaidu, ka yi bayani yadda aka yi shi ya yanta wannan bawan kafin a karɓi wannan shaidan. Ba wai a dunkule ka ai zai biya yanta bawansa ba kawai, to kawai sai a ce an yi hukunci ya yi a ya aka yi yanta shi, ai ya sa shi wani aiki ne ce in yi wannan aikin zai yanta shi, ko lokaci kaza ya yanta shi. A dai yi bayani wanda yake nuna lalle ka san wato lokacin da aka yanta shi, ko kana nan lokacin da aka yanta shi, ko ka samu shaidu ba adalai guda biyu da suka gaya maka an shaida shi abin da an yanta shi. Amma kawai wani ya yanta bawansa, ai wani zai iya yana son ya maka rikici, sai ya ce ai kai ka yanta bawanka, shikenan sai zama ya yanta. Sai an yi bayani, shine ma'anar yufassal. Haka nan wa rushdi, da kuma cewa wani yana da wayo, ka gyara ba wa rushdun ba ne har zuwa ƙarshe, domin adafi ne na itaƙi. Saboda haka wa rushdin wa ziddihi wa jarhin wa ta'dilin wa ta'alijin. Yace wa rushdin da kuma wayo, a ce wani ai ya zama rashidi, wanda yana faruwa ga marayu wanda aka bar musu dukiya, aka riba gado, amma bakwaninsu ko waliyansu za su riƙe musu dukiya sai sun girma. To ya za a gane yaro ya girma ya yi wayo? Shine ya balaga tukunne, ya kai shekarun balaga kafin a bashi dukiyar. Amma na ne aka baka karke, don in ba haka ba za su salwantar da ita. To bayan sun balaga kuma sai sun zama rashidai, ma'ana sai sun yi wayo. Shine fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Idan kun tabbatar da wayonsu ku ba su dukiyansu. To sai ka ce ai wane da wawa ne, bayan ya balaga ya zama wawa, sai ka zo ka ce a yanzu kan yayi wayo. To ka yi bayani ya aka yi ka gane yayi wayo. An ba shi 50,000 ya je kasuwanci, bayan sati ɗaya dawo da 53,000, an ci riban dubu, a to ya iya kasuwa. Kaga wannan shaida ce. An ba shi kaza, an ce kaza, ya yi shi yadda ake buƙata. To wannan ana iya ba shi dukiyarsa. Wa ziddihi, da kuma kishiyan wayo ɗin. Ya balaga za a ba shi dukiyarsa, sai ka zo ka ce ka yaro nan fa sahuhu ne, shi ne kishiyan wayo, wawa ne. Gashi dai ya balaga kam, ya kai shekarun balaga, amma fa bai da wayo da za a damƙa masa duk gadonsa. To sai a ce to me hujjanka? To sai ka yi bayani. An ba shi 50,000 ya je kasuwa, bayan sati ɗaya dawo da 20,000. Ya aka yi aishi? Idan aka zo aka taya kayan, abin da ya saya 5,000, in an taya 4,000, sai ji tausayin wanda ya taya ɗin, sai ce na sayar maka kan. Eh, wannan ma zai taya. Ko kuma a wurin lissafi ne, in an sayi wannan 3,000, 4,000, 2,000, to yanzu ya haɗa lissafi sai ce ai ya kama 7,000 ko 6,000. Da kaga wannan sahuhu ne, wannan ba za a bashi kuɗin sai ce to wannan shine hujja. To duk mai irin wannan halin ba a miƙa masa dukiya, domin lokaci guda za ka ga ta watse dukiya. Na taɓa faɗa a nan da yawa akwai waɗanda suke da irin wannan halin amma ba a ganewa. Akwai da yawa waɗanda suke karyewa a kasuwanci da sababin ba su iya lissafi ba, rashin wayo ne. Shi ya siyo kayan bai san nawa ya siyo ba, bai iya haɗa lissafi da kuɗin mota da kuɗin dako nawa ya sayi kaya ba, ya zo ya ƙara riba kaza yadda in na sayar na ci riba, bai iya wannan lissafin ba. Kawai ya siyo kaya bai da lissafin yadda ya siyo shi, yadda ya tashi masa, sai ce kaza kawai da ya sayar kawai shikenan, shi ya yi sauƙi. Wani kuma idan aka sai kayan ne a wajen haɗa lissafi bai zai iya haɗa maka daidai ba, saboda haka a haka nan sai kai sai ka ga duk abin da abubuwansa suna tarwatsewa, a sake bashi dani ya tarwatse, amma mutane ba su gane ba. Ni na sani mutum biyu, ɗaya a Kano, ɗaya a gari na wanda na san wauta ne yasa suka karye, ba wai babu kasuwa ba ne, ana siye da sayarwa. Shi na Kano a kamfani ma yake zuwa yana sayo kaya yana sayarwa a kasuwa, amma kuma rashin iya lissafi kawai kan ankara kuɗi ya hau kansa kawai. Shi ma na nan a Kano yake zuwa ya sayo kaya ya je ya kawo, yana da kwastomomi da komai, amma rashin lissafi ne ya sa ya karye, kuma ya sake sai da kadaran sai ya sake karyewa a kai. To wannan mai irin wannan hali shine sahuhu. Idan aka raba gado yana da kuɗi, to ba za a danka masa kuɗinsa ba ko da ya girma. A yi ta ƙoƙari da yadda zai zama mai wayo, yadda zai iya. In ya gagara ma to sai dai a ba wa wani mai wayo ya masa kasuwanci, suna riba riba, ya ba da kuɗi a dinga riba riba, ana ɗan bashi yana kashewa. Don in ka bashi ba wani ɗan lokaci za ka zo ka nemi dukiyar ka rasa. To mutane da yawa yau ba sa kula da wannan.
Kawai kowa ya damƙa masa dukiyarsa kawai, ba a kula da yaye ke ko yaye ne. Wani kuma ma ba kasuwan zai ba, in ka bashi kawai zai je barnata ta ne, ya sayi banza ya sayi wofi. Kai wani shaye-shaye ma zai je, to dan shaye-shaye yaushe za ka bashi dukiyarsa? In ka bashi kawai shikenan zai je halakar da ita. To wannan ma baya shaye-shaye, wanda dukiyar ma in ka bashi ta hanyar halal zai kashe ta, in dai yana almubazaranci ba a bashi. Wannan shi ake cewa safaha ne, shi ne wanda Allah ya ce kar a ba su, wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum fiha qiyam. Kar ku ba wa wawaye dukiyoyinsu. Da me wautan suka ce as-safahu tabziru fil amwali fi ladhatin wa shahwatin halali. Inji mai Misbahu Sali, abin da ake cewa wauta shine almubazaranci cikin abu na halal. Ya sayi wannan abu yana da daɗi ya ci, ya sayi wannan abu, ya yi wannan, ya aure wannan matan ya sake, ya sayi wannan motan ya banzar da ita ya siyo wata. A haka ne, abubuwa ne na wannan rigan, abubuwa ne na jin daɗi da na sha'awa yake sayan na halal ne, amma kuma ɓarna yake, bai san yadda zai riƙe abu ba. Wannan shi ake cewa wawa, zai ke cewa shi kuma mai zuwa yana ta neman mata da dukiyansa, yana ta shaye-shaye da dukiyansa, yana samu Allah da dukiyansa, ai shi wannan ya wuce wawa, sunansa mahaukaci. Don ba da hankali da zai gane abin da zai cutar da shi. Shi mahaukaci ne, ba mai hankali ba ne ma bari a ce masa wawa. To irin wayannan shi zaka ba su dukiya ka ce su riƙe. Mutum zai tsaya maka ya ce dukiyan babansa ne sai ka bashi, kuma kana bashi zai je halakar da ita. A sai yana da hankali da zai iya sarrafa ta ya kiyaye ta. To yaushe za a ce mutum yana da wayo da zai haka a samu shaida? In yana da wannan wayo ya ce a bashi, to ga shaidunsa nan, shi mai wayo ne da zai iya tsare dukiya. In kuma shi mai bayarwan ya ce a wannan fa sahuhu ne, ba zai a bashi dukiyarsa ba, wai aka je kotu sai a ce me shaidan ka cewa sahuhu ne, wawa ne? Ai ga abin da ya faru, gashi gashi. Za ka bashi 100,000 ya je kasuwanci kawai, hotel daki ya je kama a hotel, ya je gayyato karuwai mata kawai na ta ba su kuɗi na zina da su. To akwai wawan da ya wuce wannan? To ya za ka bashi dukiyarsa? Ka ce ka bashi miliyan 1 ya je kasuwa da ita, zai halakar da ita. To wannan tabbatar da wannan da shaida kuma da bayani ga dalilin da yasa ya zama wawa. Wa jarhun wa ta'dil wa jarhin kai wa jarhin da kuma jarhi shine aibantawa, wa ta'dilin da ta'dili shine taskiya, shine yabo. Jarhin shine kamar da na mana bayani da mutumin da zai ba da shaida a gaba alƙali sai an samu wani fa ya zo ya yi masa taskiya. In wani zai ce wannan fasiki ne, to ba da ya ce fasiki kawai sai a yadda ba, a'a, me hujjanka? Ya ce hujja na shine ina ganin sa a gidan giya yana shan giya, ko yana ɗiban matan banza yana zuwa hotel da su, ko kuma ɓarawo ne, ko ɗan fashi da makami ne an kama shi a wurin fashi da makami, ko ɗan shaye-shaye ne. Dole kai bayani. In ka ce wani mutumin banza ne, sai kai bayani, sai kai bayani. Sannan wata adili da kuma adalci, wato wani mutumin kirki ne, adali ne, to shi ma yufassar a mazhaban malikiya sai an yi bayani ta ya me yasa ka ce mutumin kirki ne. A yana zuwa jam'i ba a tsere shi, yana zuwa jam'i, yana karatun alqur'ani, yana da amana, yana da shi ba azzalimi ba ne, ba a san shi da wani zalunci ba. Sai ka yi bayani kafin a karɓi cewa an yadda adali ne, a karɓi shaidansa ko riwayansa. Amma na matsala akwai saɓani a nan. Wasu malayan suka ce in dai kai adali ne, kace wani adali ne, mutumin kirki ne, to ba a buƙatan kuma kai bayanin ai ga kirkin sa nan, ga kirkin sa nan, ba sai ka faɗa ba. To da suka ce at-ta'dilu yujmal wa tajrihu yufassal. Shi ta'dili cewa wani adali ne ko a dunkule ne, in dai adali ne ya faɗa, to ba sai an yi bayani ba. Mutum zan ce maka ka ai wani ba Allah mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, to ba a buƙatan kuma ka ce to me yasa kace mutumin kirki ne? Kawai ya isa, idan kai in ka san mutumin kirkin kuma adali ne, zaka iya faɗan gaskiya, ba sai an ce maka me yasa ka faɗa ba. Amma idan ka ce wani mutumin banza ne, to na ana buƙata a tambaye ka me yasa. Dan duk musulmi ya kamata ya zama kai wani wannan mutumin banza, to sai a ce to me yasa? In dai ana son a gina wani hukunci a kai, to sai ka yi bayani, ka gan shi yana shan giya ne, ko ɗan 419 ne, ko ɗan kidnapping ne, ko ɗan ta'adda ne, to kai bayani me yasa ya zama haka. Shi ne tajrihi kenan. To shi yasa suka ce idan an samu saɓani a wajen mai ba da shaida, wannan ya ce adali ne, wannan ya ce majruhi ne, ma'ana mutumin kirki ne, to wanne za a rinjayar?
Wasu suka ce a rinjayar da cewa mutumin banza ne, saboda akwai abun da ya sani wanda wancan da ya ce mutumin kirki ne bai sani ba. Kuma man alima hujjatu ala man lam ya'lam, wanda ya sani hujja ne ga wanda bai sani ba. So suka ce ba haka za mu yi ba, shi wanda ya ce wani mutumin banzan nan ne ya mana bayani me yasa. In ya kawo hujja cewa ai kaza da kaza ne, to shikenan wa man alima hujjatun ala man lam ya'lam, yayi bayani cewa wannan ai mun daɗe muna ganin sa a gidan giya ko a kaza kaza. To wancan da ya ce adali ne, sai a ce to ko kwana sallah yake yi, yana azumin nafila kullum, duk inda yake tafiya yana karatu alqur'ani, yana zikiri, to dai an same shi yana neman mata ko yana shan giya ko yana sata, to ba mutumin kirki ba ne. Sai a gabatar da wanda ya ce ba mutumin kirki ba ne aka wanda ya ce mutumin kirki ne. Wannan ka'ida ne da malamai suka sa na fiqh da kuma na hadisi. Sai ya ce wa ta'alijin, da kuma cinikin ta'alij istala, saki babu kai. Abin da ake cewa bai'ul ta'alij, za mu zo kan babin sa, shine bai'ul muhaba. Kala biyu ne, akwai wanda yake fil a'yan, akwai kuma na wato fil asman. Wannan galibi yana faruwa ga family ne, wayanda suke kamar mutum yana da 'ya'yansa, to sai yake son yayi wayo ya mallaka wani ɗansa wani abu, ba sai ya mallaka sauran 'ya'yan. Shi kenan sai ya ce gidana na dogi ne na sayarwa ɗana wani. To inda ta'jilin yake, ta'aliji yake shiga shine akwai yiwuwan ya zamana kuɗin da ya kamata a sayi gidan miliyan 50 ne, sai karɓi miliyan 10 a wajensa. Kaga da wayo ya masa kyautar nawa? Miliyan 40. Idan sauran 'ya'yan suka gano suka ce ba mu yadda ba, kana son ka masa kyauta ne kawai ka zalunce mu, sai a ce to su kawo dalili, su yi bayani ya aka yi zama ai kiman gidan nan miliyan 50 ne, amma ka duba a miliyan 10 ya sai masa shi. Kaga wannan yana so ya masa kyauta ne kawai. Ko kuma fil a'yan, akwai fili a gidan, wani ɓangare na fili na gona wanda aka yi ɗan lambu a ciki, akwai wurin wasa, akwai gida, akwai wannan beni a cikin gidan, gidan sama. Sai ya sayar masa da wannan lambun kawai da cikin gidan, shi ya sayar, amma sai ya nuna gaba ɗaya ya sayar masa gidan duka. Kaga taulidi kenan, ya shigar da abin da bai kamata ya mallaka ba a matsayin ya mallake. Sai na sayar masa gidan, so ne ce a'a, taulidi yayi, ba duka wancan dan lambun ya sayar masa kawai, ya ce ya sayar masa gidan gaba ɗaya. Sai ya ce me? Kaga sai kai bayani. In ka ce taulidi ne kawai, yana dai son ya bashi gida ne kawai, sai to ba za a yi da ba. Sai ya ce a to kai bayani ya kai ka gano haka. Sai ya bayani gashi ai cinikin da aka yi na lambun ne da yake cikin gidan, amma ba ai cinikin ɗakuna ba ko wannan gida na saman ba, kawai dai yana son ya bashi ne kawai. Don kawai wannan bayani sai a karɓa, kai adali ne. To duka wannan sai an yi bayani. Sai ce istala, ma'ana saki babu kaidi, ai musjal ke mutlaqan. Ma'ana ya ce wa isbatu milki aw akhin fi wirathatin tufassaru illa min dhawil ilmi faqbala. Wa isbatu milkin, haka nan tabbatar da mulki, cewa abu kaza na wani ne, ka kai kara kace wannan gidan naka ne, sai wani ya zo ya ce eh lalle wannan gidan nasa ne. To sai kai bayani nasa ta ina, ya aka yi mallake shi. Ko dai kai bayani ya siya ko ya gada ko an bashi ko makamancin wannan. Ga dalili, ga dalili. A yana gidan shekara nawa ana cewa gidan wani ne, shekara nawa ana ya shahara. To sai ka faɗa ne, amma ba kawai ba ka ce wannan gidan wani ba. In haka ne kawai kowa ma zai ajiye cewa wani gidan wani, gidan wani na wani ne. Sai ka yi bayani, shi tafsirin kenan. Au akhin fi wirasati, ko dan uwa a gado, kana son ka ce wani dan uwan wani ne da ya rasu, shi ma yana da gado, to kai bayani ya kai zama dan uwansa, kaninsa ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya suke ko uwa ɗaya suke, sai ka yi bayani tukunna dangantaka. Shine ma'anar tufassaru, ana tafsiri, ana bayanin ta. Illa min dhawi ilmi, sai ga ma'abota ilimi fa bala ka karɓa. Wani babban malami ne shahararre adali ya zo yi bayani, ya ce a wane mutumin kirki ne, ko wane mutumin banza ne, ko wane wawa ne, ko wane mulkin abin da dan uwan wane ne, ko abu kaza na wane ne. To shi dama malami da ya shahara da ilimi da adalci, wannan ba sai ya tsaya yana ta maka wani bayani kafin a yadda ba, sai a karɓa, ana iya karɓa. Saboda haka dama shi wannan ku in yi magana ma kowa yana yadda, shikenan. Baka da kai alƙali, kai baka da ma wani tuhuma, tunda ai Imam Malik ne ya kawo maka shaida, ko Imam Shafi'i misali.
To kaga ba sai ka tsaya kana ta wani a to kai bayani ya kai a ya wuce dan shi kuma shugaba ne a addini. Sai ce wa rajjihan a abin nan illa min zawi ilmi ko faqbala ka karɓa faqbala ai faqbala. Sai ce bi asbabi milkin rajjihan in ta'arudun ba da min shuhudin wal tafajjamu awwala bi nasdin li nafsin aw natajin wa rajjihan ala milki illa min muqasimin iqbala. Yace bi asbabi milkin rajjihan, karajjayar da magana, bi asbabi milkin da sababin faɗan sababin mallakan abu, in ta'arudun ba da idan karo ya bayyana tsakanin shaidu, shine min shuhudi daga shaidu, wanda fajjan kuma hada maganganun shaidun ya kore awwala da farko. Wato idan aka samu shaidu guda biyu, wannan ya ce gidan nan na Zaidu ne, wannan kuma ya ce gidan na Amru ne. Yanzu ana son a yi jayar, sai aka ce to kai da kace gidan nan na Zaidu ne ya aka yi mallake shi? Shaidu na farko ke suka ce mu dai mun san gidansa ne kawai. Sai mu ce to mun ji. Ku kuma da kuka ce gidan ba nasa ba ne na Amru ne, ya aka kuka ce gidan na Amru ne? Suka ce saboda shi ya gina shi da kansa, ya sayi fili a wajen Ibrahim, sannan ya zo ya gina gidan, shekara ma yana gina gidan, ko kuma ya sayi gidan wajen wani, ko ya gada wurin babansa, ko Alhaji wani ne ya bashi kyauta. To sai a gabatar da wannan maganan tunda shi ya faɗi sababin da ya sa aka mallaka, sai a karɓi maganarsa, ba za a karɓi shaidan Zaidu wanda kawai ya ce gidan mallakinsa ba ne bai faɗi sababi ba. Na fatan muna fahimta. Saboda haka wanda ya faɗi hujja, motar nan ta wani ne, me dalilin ka a Kaduna ya je siyo ta, sayan ta yi a wuri kaza, shikenan. Kai kuma mota ta wani, a ni dai kawai na san motar sa ne na hawan ta, a ta wannan ba wannan ba. To da kai wanda ya faɗi dalilai na mallakan abu shi ake gabatarwa akan wanda bai faɗi dalilai na mallaka wani an samu karo a wajen ba da shaida. So sai ce abin in ta'araba in ta'arubun ba da ko wanda fajjamu awwala, haɗa maganganun shaidun kuma ya koro tun da farko ba za a iya haɗawa. Amma in ko da a ce maganganun masu shaidan ta yi karo, amma in za a iya haɗawa, malamai suka ce a haɗa saboda aljamu aula min at-tarjih. A haɗa maganganun na shaidun a yi aiki da su duka shi ya fi akan a rinja da ɗaya kan ɗaya. Suka ce misalinsa, mutum ne ya sayar maka da riga, shikenan sai ka ba da kuɗi, abin nan sai ka ce ka siya. To da aka zo karɓar rigan, kai sai ka ce riga ɗaya ka sayar masa, kai mai sai da kaya, shi kuma sai ce a riguna biyu ne ka sayar masa. To sai aka je aka kawo shaidu kala biyu. Kai mai sayarwa ka kawo shaidu suka nuna wannan rigan ne ya sayarwa Bakaru. Sai kuma wasu shaidu guda biyu daban su kuma suka zo suka ba da shaidar riguna guda biyun nan ne aka sayarwa Bakaru, amma babu wancan rigan a ciki. To anan kana iya haɗawa. Ya sayo rigan 100,000, wataƙila gezina ce wanda aka mata aiki ko wata babbar riga ne, don na misali da 100,000 da riga, kar wani ya ɗauka ko ƙaramar riga ce. Babbar shadda ne, gare da jan bado, amma jan bado don da ya gezina ce. Sai shi kuma abin nan, shi kuma wancan ɗin sai ya zo ya ce wannan riguna guda biyun nan ne ya sayar masa 100,000. Kaga ba su kai wancan daraja ba kenan. To rikici sai barke. To yanzu a nan sai aka ce a karɓi duka shaidu guda biyu. Sai a ce kai da ka sai kayan nan mun samu shaidu guda biyu, ka sayi riga guda ɗaya, sannan mun samu wasu shaidu adalai biyu kuma riguna guda biyu daban ka saya, to ka kawo 200,000 ka ɗauki duka riguna guda uku. Kai ma da kace ka sai da an samu shaidu, ka sai da wannan 100,000, ka sai da wa'annan kuma guda biyu 200,000, 100,000, to ka karɓi 200,000 ka ba da wannan kayan. Shi wanda ya saya ke sai da wanda baya so ya karɓi kuɗinsa, shi kuma wannan dole ya karɓi kuɗi na duka guda biyu. Kaga wannan an iya haɗa ainihin shaidan kenan. Amma inda da a ce da wannan ya zo sai ce rigar nan ne sai masa 100,000, shi wannan da ya zo sai ce a'a wannan rigar ne da wannan rigar ya sayar masa 100,000, to nan bayan da za a yi ka haɗa, sai dai ka yi tarjihi kawai, sai dai ka a rinjayar da sabuwa na rinjayarwa. Shine kai da kace riga ɗaya ne, me hujjanka?
Sai ya kawo dalili kaza da kaza da kaza, ai ga ta nan ma ya ɗauke ta har ya ware ta, an sa a leda, gashi nan an ajiye masa da makamancin wannan. To sai a rinjayar akan wanda ya ce riga biyu ne kawai, bai nuna an sa ta a leda ba. In kuma me wancan ya ce a ni riga ɗaya da san aka yi ciniki, wannan kuwa ya ce riga biyu ne ga sunan ya ware su ma har an naɗe su an sa masa su a leda. To kaga sai a rinjayar da wannan. Sai ya ce bi nasjin li nafsin aw natajin wa rajjihan ala milki illa min muqasimi nidbala. Bi nasjin li nafsin, wato wa rajjihan, karin jar alal mulki akan faɗan wane ya mallaki abu kaza, bi nasjin da saƙa shi, li nafsin ga mutum, aw natajin ko kuma da haifa masa. Illa min muqasimin, sai dai ga wanda yake ribawa da wani da sababin wani abu na saya ko kuma na gado aka bashi rabonsa, ikbala ka karɓi wannan. Ma'ana wannan baitin mutane ne suka shaidu ne aka kawo, kai kana rikici da wani akan riga ko akan burgo ko gudu, shikenan sai aka kawo shaidu guda biyu. Wannan shaidan ya ce a wannan mallakan wani ne, wannan ma ya ce, wannan ko ya ce mallakan wani ne. Kai kana cewa naka, shi na cewa nasa. Sai aka kawo shaidu, kai ka kawo shaidun naka ne, shi ni ma na kawo shaidun nawa ne. To yanzu ana neman yadda za a rinjayar da nawaye ne, shaidun kuma dukan su adalai ne. To yadda za a rinjayar shine a rinjayar bi nasjin, wanda ya ce kai me hujjan ka cewa nasa ne, sai ce ni na san shi da rigan ne. Shi kuma wanda aka ce to me hujjan kai, ce shi ya saka ta, shi ya saka rigan ko shi ya ɗinka ta da hannunsa, ko tare muka kai muka je da shi wajen tele ba da ɗinkin rigan, ka kai ka kawo hujja. To sai a ce kai da kai bayanin cewa shi ya saka ta nan ko ya ɗinka ta, kai ne kake da rigaye, sai a bawa wannan mutum, ba za a ba wancan wanda yake da shaidan rigar tasa ba ne kawai. Auna taji, haka nan abun kerawa ne, a ce shi ya kera shi, misali in fatarnya ne ko gida ne shi ya gina ko makamancin wannan. Auna tajin, ko kuma wanda ya ba da shaidan an haifa masa ne, rikici ne akan rago, Zaidu ya ce nasa, Amru ya ce nasa. Shaidan Zaidu sai ya ce lalle me abin da me hujjan kai, ce ni na san shi ya ragonsa ne kawai, wannan mallakansa ne, na san shi da ragon. Shi kuma shaidan Amru, shaidun Amru ka ce to me hujjan ku, suka ce ai tinkiyarsa ne ta haifa masa ragon, yana da uwa, tinkiyarsa ne da ya mallaka wanda kowa san shi da ita, ko ita ta haifa masa wannan ragon. To kaga ya fi hujja kenan, sai a bawa Amru wannan ragon, ba za a bawa wato Zaidu ba, saboda shi wancan mulki kawai ya ce ma nasa ne kawai, wannan kuma ya ce nasa ne domin tinkiyansa ne ta haifa masa. Warajjiyan illa min muqasim, ya ce sai dai in ga mai ribawa da wancan, wato wanda ya ce a lalle an haifa masa ne ko shi ya saka ta, amma ya sayarwa wane ne. To kaga ya sayar kuma ƙarin ilimi ne akan dama kai ka mallaki abu. To za ka yi shi suka ce ya sayar masa ne, shikenan. Za ka iya shahara da abu shekara da shekaru naka ne, sai wani yanzu ya ce ai nawa ne. To idan aka ce me yasa ya zaka kawo shaidu, aka kawo shaidu, sai suka ce ai ya saya ne wajen wani ne, lalle nasa ne kam. Kaga bai ture maganar shaidun shi wanda ya ce nasa ba ne, nasa ne amma ya sayar wa wani. To kaga ya sayar ko ƙari ne, hujja ne ƙari akan cewa wani nasa ne, sai a karɓi shaidun cewa ya sayar masa, tunda su suna nan aka sayar, sai a mallaka masa. Shine ma'anar muqasim. Ko kuma ya sayi wani rabo a ciki, ko kuma sun gada ne yana da rabonsa a ciki, lallai na wani ne amma shi ma wani akwai rabonsa a ciki, sun gada ne bai bashi nasa rabon ba ne, sai a ce to ya bashi nasa rabon. Shikenan kaga bai kore cewa na wani wani, amma akwai rabon wani a ciki domin gado suka yi, sai a yanka masa nasa filin, sai a ce to kana ka ko nasa rabon a cikin abu. To don akwai irin wannan ne ikbala aka karɓa. Wa milkun ala hauzin wa zida adalatun wa bin naqli wal ithbati aw ma qad hasala, ay ma qad hasala kenan. Wa milkun, ana gabatar da mulki ala hauzi akan karɓan abu ko riƙe abu. Idan mutane biyu suka yi rikici, mota ce, motar nan tana hannun wani yana tuƙa ta, ka ga mutum da mota yana tuƙa ta, sai wani ya zo ya ce wannan motar ta ne, sai ce ba taka ba, taka wani ta wani. To shikenan sai aka zo da shaidu, shaidu adalai. Shi wanda ya motar take hannunsa sai ka shaidu adalai, shi ma ce ka shaidu adalai nasa.
Aka ce ku ya aka yi, mai hujjan ku cewa nasa ne? Suka ce mun ganta a hannunsa, duk abu a hannun mutum ai kaga nasa ne. Aka ce to ku kuma da kuka ce na wancan ne ba na wanda motar take, mai hujjan ku? To kaga tun da su sun faɗi cewa ya mallaka ne, to akwai hujja, mun san ta wannan motan kowa ya san tasa ne, shikenan sai a ƙwace mota. Kila wancan sato ta yi ko ni ne ya sata ya sayar masa, sai a karɓa sai a ba wanda aka san shi da mota. In wani ne ya sayar masa ya je karɓi kuɗin sa a wajen wancan. To kaga mulki yana gaba da me? Gaba da hauzi. Amma za mu zo idan da a ce an samu shaidu guda biyu a dare, zai iya ce motarsa ne, amma yana cikin motar an gan shi da ita. Amru zai ce tawa ne ba ta Zaidu ba ne, kawo kowa ya kawo shaidu adalai guda biyu, lalle mallakan Zaidu ne, wa'annan ma suka ce mallakan Amru ne. To a yanzu tunda dukkanin su ɗaya ne, to za a rinjayar da motar nan ta Zaidu ne, saboda ai an tana hannunsa, kasancewa tana hannunsa babban dalili ne. Wancan kuma kawai iya shaidu ne kawai ya kawo, to shi ma ya kawo irin wannan shaidu din, amma kuma ga abu a hannunsa. Misali handset ne a jikuna, so wani ya ce nasa ne, ni ma na ce nawa ne, na kawo shaidu biyu adalai nawa ne, shi ma ya kawo adalai nasa ne. To zai za mu yi murija, sai mu ce to waye wayan take hannunsa? Sai a ce ni ne, to waya ta zama tawa. An samu ƙarin hujja, karina ne. Wa mulkun ala hauzin ko wazida adalatun, an ƙara adalci, an ƙara adalci, shi ma yana rinjaye da abu naka ne. Ka kawo shaidu adalai guda biyu, wannan abu naka ne, ni ma na kawo adalai biyu nawa ne, amma shaidunka sun fi nawa ƙarfi, sai a ce to ba nawa ba ne, sun fi zama adalai. Nawa adalai naka adalai, amma suwa suka fi adalci naka, to wannan cewa sun fi adalci to ka rinjaye kenan, sai alƙali ya rinjaye da wannan. Kila kai limaman gari ka ɗebo, ni kuma mamu, to kaga sai a ce ai to ai wa'annan ai shahararrun mutane ne, idan adalai ne shahararrun suka zama adalai, ko manya-manyan malamai ko dattawan gari ne, ko kuma wasu matasa ka ɗebo, aka ce da wa'annan dattawan sun fi adalci, to sai a yi jayar da wa'anda dattawan suka yi wa wato ainihin shaida, sai a ba su wannan abu. Shine ziyadatu adalati kenan, shine ma'anar wazida adalatu, an ƙara adalci. To da in shaidan ka ya fi nawa zama adalai, to ko da ni ina da shaidun wanda suka fi zama adalai su za a karɓa. Inda malamai suka yi saɓani, idan kai ka kawo shaida adali guda ɗaya, kaga za ka iya haɗawa da rantsuwa in ba ni da shaida, ni kuwa sai na kawo shaidu adalai guda biyu, to amma sai aka samu shaidan ka ɗin ya fi adalci a ga ya fi kowane ɗaya daga cikin adalin da na kawo adalci, to sai aka ce ya za a yi? Wasu suka ce kawai a karɓi shaidan adalai guda biyu nan don sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Wasu suka ce a'a, a karɓi shaidan wanda ya fi adalcin nan guda ɗaya, duk da cewa sarkin yawa za fi sarkin ƙarfi, shi kuma si mai haƙƙin sai ya ƙara da rantsuwa. In ya ƙara da rantsuwa, to rantsuwan da aka haɗa ta da ƙarin adalcin wancan zai iya rijayen adalin nan guda biyu, shi kenan sai a bashi gaskiya. Wannan akwai saɓani malamai a nan. Amma in na kawo shaida adali biyu, kai ka kawo adali ɗaya, kuma adalcin naka kamar irin nawa ne, to kaga na fi ka rijayen shaidu, wannan babu wata matsala a kai. Wazida adalatu wa bin naqli wal ithbati aw ma qad sala. Wa bin naqli, haka nan da cirewa, wato da kauratar da abu daga asalinsa, shi ma ana rinjayar da shaida da wannan. Me kauratar da abu da akan asalinsa? Kai kace gidan na Zaidu ne, ku adalai kuka ce gida na Zaidu, sai Amru kuma ya ce nasa ne, ya kawo adalai ya ce nasa ne gidan. To ku biya aka yi ya zama adalai? Mallakansa ne, mallakansa ne, gida ne wanda ya saye shi, mu muna da shaidan ya saya, kaga dalilai sun tabbata. Ko Zaidu ne ya bashi wannan gidan, kaga ya tabbata kenan. To kai kuma Amru ya aka kace naka ne? Sai ce na siya a wurinsa ne, kaga an samu kauratar da mulkin kenan, ko shine bin naqali. Ko kuma ya bani kyauta ne, ya bani kyauta ne, kaga an samu naqalu kenan, kauratar da abu. To yanzu dama ai abu kana iya rabuwa da shi ta hanyar ka ba da kyautansa ko sadakansa ko a gada a wurinka ko kuma ka sayar. To yanzu sai aka samu shaidu adalai sun ce gidan nan na Zaidu ne, so su adalai ma suka ce gidan nan na Amru ne, amma su a shaidun Amru sun ce Zaidu ya sayar wa Amru ne, muna nan ya sayar masa. To kaga wannan ya zama me?
Ya zama ƙarin hujja akan wancan mulki ne. Ai ba su yi inkarin nasa ba ne, amma ya sayar ne. To wannan shine annaqalu. Abin da ke nufi annaqalu anil asli ko al-istishabil asli. So da haka sai suka ce annaqilu anil asli muqaddamun ala al-mubqi, wanda zai cire abu daga asali ana gabatar da shi akan wanda ya bar shi akan asalinsa. Abin nan motar nan ta Zaidu ne, shi sai kayansa ko an ba shi kyauta. Motar nan ta Amru ne saboda Zaidu ya sayar masa ko ya ba shi kyauta. Ai wannan hujja ta fi ƙarfi, kuma duk adalcin su ɗaya ne, sai a ɗau motar a bawa Amru. Da wannan ne malamai suka rinjayar da cewa duk wanda ya shafa azzakarinsa bayan ya yi alwala ya sake alwala. Saboda hadisin Busra ya ce man masa zakaru fa yatawadda, wanda ya shafi azzakarinsa ya alwala, alwalansa ta warware. Hadisin ɗanka kuma ya ce inna ma huwa bid'atun minka, don ka shafi azzakarinka ba tsoka ne a jikinka ba, tsoka ne a jikinka. Kenan nuna bai zai warware alwala ba. Can zuwa ne za mu rinja, sai mu rinja da yana warware alwala. Saboda me? Saboda hadisin Busra da ya ce ka sake alwalan nan ya ɗauke ka daga asali, ya ɗora ka akan sabon hukunci. Shine wanda ya taɓa azzakarin sai ya sake alwala. Amma hadisin Talqu kuma yana barka akan asali ne, don ko ba wannan hadisin ma dama can ka taɓa azzakarin ka ba ka sake alwala ba. Ai alwala ma da babu ita, daga baya aka shar'anta ta. Abin da ke warware ita ma daga baya aka shar'anta shi ko. To sai ya ce ai taɓa azzakari ba warware alwala, ta wannan kasani ne, ba bakon abu ba ne. Wannan ko sai ce yana warwarewa, to yana warwarewa nan ya ɗauke ka daga asali ya koma akan me, ya mai da kai akan wato wani sabon hukunci. To sai a rinjayar da wannan. Kamar ne mutum ne zo ya ce ya kai ƙaranka, ina bin ka bashin miliyan 1, shi kenan sai shi kuma abin nan, kai kuma sai ka ce ba bin ka bashi, sai ka je ka ɗebo shaidu adalai guda biyu, limaman Makka suka maka shaidan baya bin ka bashi. Shi ko sai ɗauko adalai guda biyu masu tura wulbairo a kasuwa suna dako, suka ce yana bin ka bashi, a gaban su aka ba da bashi. To wa'annan masu tura wulbairo su za ka karɓi maganar su, lalle yana bin ka bashi 100,000. Ai wa'ancan limaman dama can haka asalin yake, ba bin ka bashi, istishabul asli ne, dama can ba abin ka bashi, wannan ba buƙatar shaida ma, ko yana buƙata? Akwai buƙatar in kawo shaidu zai duba bi na bashi? To ya zai na san baya bi na? Amma wanda ya ce yana bin ka bashi shi ya zo da sabon abu, yayi an samu annaqalu, annaqilu anil asli kenan, muqaddamu ala al. To da haka to ai kai baka sani, kai da kace ba abin sa bashin ai baka sani ba ne, tunda baka sani ba ko zaka ba da hujja akan ba baka sani ba ne. To amma wannan kuma ya sani ne, to faman alima hujjatu ala man lam ya'lam, wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba. So da haka alƙali zai rinjayar da shaidu in sun zama daidai da sababin mai irin wannan nakal din, wato kawar abin nan kauda ɗauke abu daga asali. Ya ce wal ithbati, da kuma tabbatarwa, tabbatar da abu. Tabbatar da abu suka ce kamar house, misali a ce wannan abu kai kayi da awan naka ne, shi ma yi da awan nasa ne, sai zama duk ba mai shaida. Sai ka ce to amma wani abu yana hannun wani ne ba, ko yana cikin gida, to shi ne mai abun kenan. Ko kuma wannan ya tabbatar wannan abu ka mallake shi, mallakan ka ne. Shi ko zai ce a'a, babu abun da ya tabbatar da ka mallake. To ai wanda ya sani hujja ne akan wanda bai sani ba. Wani ya ce babur ɗina, kai ka ce ba nawa ba, to wanda ya ce nawa shi yake da mai hujja, shine al-isbat. Za a tabbatar da shi akan cewa akan wanda ya ce ba naka ba ne. To in ba nawa ba ne na waye? Haka ba za ka nuna. In ka ce kuma na wani ne, sai ka faɗi me dalilin da ya sa ya zama na wani. Saboda haka asali in abu yana hannunka ya tabbata a wurinka ya zama naka, duk wanda zai kore shi ake buƙatar ya kawo hujja, shine al-munafi mutalabu bil asl. Bai wannan bin dalili, al-munafi mutalabu bil dalili, wanda ya kore abun da ya tabbata to shi ake buƙatar ya kawo dalili. Wa ma qad ta'assala, ya ce da abun da ya zama wato ainihin wato na asali, wato kaman a ce misali saki, kaman a ce saki, ka saki mutum ne ya saki matarsa, to sai bayan ya rasu sai aka zo ana rikici, aka ce ai ya wanda ya ce ya saki matarsa a lokacin da bai da lafiya, har ta gama idda kuma rashin lafiya ana tamani zai rasu. To kaga ana so a tabbatar da tana da gado ne. Wannan kuma ya ce a lafiyarsa kalau lokacin da ya saki matar nan, kuma shaidun iri ɗaya. To sai a karɓi shaidun wanda suka yi shaida akan asali cewa lafiyarsa kalau ya sake ta, ba wai lokaci yana gargaran bai da lafiya ba. Akan wanda ya ce a lokacin bai da lafiya ne, sai a ce a Wancan shine asali, saboda al'aslu fil umuri al'arida al'adam. Duk abin da bijirwa yake asalin sai zama ba sai ce a to baki da gado, baki da gado. Amma da ita ta yi da awan ya sake ni ba da lafiya, rashin lafiyar da ake tsammani zai rasu, sai aka samu shaidu da suka mata shaidan haka, sai a ce to kina da gado. Ba samu shaidu cewa an sake ta lokacin da yake lafiya ba, shikenan sai a ce tana da gado. To wannan shi ake nufi da asali. Amma kaga mun dawo asalin kuma wani ya saki matarsa, wani bai saka ba. Sai suka zo suka kawo shaidu biyu cewa ya saki matarsa, wannan suka kawo, wannan ta kawo shaidu biyu cewa an sake ta. To kaga an sake ta nan, wanda ya san an sake ta shi ne za a karɓi shaidan sa ko akan wanda ya zo ya ce bai saki. To ai bai saki matarsa ba kan shi ne asali. Kamar mace ne a hanya tana tafiya, sai ka zo ka ce matar ka ne, kaga baka da asali ta zama ba matar ka ba. To ko sai ka kawo shaidun cewa matar ka ne. Idan ka kawo shaidun cewa matar ka ne za ka karɓa, ko da wani ya kawo shaidun cewa baka aure ta ba, ai wanda ya kawo shaidan ina nan aka daura auren shi ya fi ka mai hujja. Amma wanda ya ce baka aure ta ba, dama ana nan akan asali. Shi yasa idan ka yi shakka na saki ko ka saki matar ka ko baka sake ta ba, kawai baka sake ta ba, don shi ne asali. Ko wata mata kana shakka ko na aure ta ko ban aure ta ba, ko wani anya wance ba mata ta na ba ne kuwa, ban aure ta ba kuwa, a baka aure ta ba, kai gaba. Domin asali ta zama ba matar ka ba, wasan yara ne wannan. Saboda haka akwai asali, akwai kuma abin da yake bijirowa. Duk wannan ka'ida ne, al-yaqinu la yazulu bi shakk. Irin su abin nan al-aslu fil umuri al-arifa al-adam, in su al-aslu bara'atu dhimma, al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Duk da wannan ka'idodi da fiqh ake tabbatar da wannan, ko alƙalanci ko a babin fatawa. Sai ce wa bithnaini wa tarihi aw sabqihi man yufassilu fa mukhtarun ala man qad ajmala. Yace wa bithnaini, ana rinjayar da shaidu biyu akan shaida ɗaya. Ka kawo shaidu biyu, shi ya kawo shaida ɗaya, to kai da ka kawo shaidu biyu abun naka ne, haka za a yi hukunci. Wa tarihi, da kuma tarihi. Mutumin da wannan ya ce nasa ne, wannan ya ce nasa ne, sai wannan kuma zai ce ai wannan abu ya mallake shi tun 1992 a lokaci kaza. Wannan kuma ya ce ni dai na san nasa ne amma ba san lokacin da ya mallaka ba. To babu wanda ya faɗi tarihin mallakansa din, to shine za a karɓi maganarsa. Aw sabtihi, ko kuma rigagin tarihi. Shi wanda ya kawo takardansa ya mallaki wannan wurin shekara ta dubu ɗaya da ɗari abin nan shekara dubu abin nan shekara ta 2000, wannan kuma shekara 2005. To wanda ya riga din shine mai kayan. Yanzu kamar rikicin fili da ake yi, sai wanda ya kawo takarda ne ya kawo takarda. To na duba tarihi ga ai wannan takardunsa tun shekara 10 ne, wannan kuma bayan shekara 2 ne aka bashi. To sai wannan da aka bawa bayan shekara tun shekara 10 nan shine mai mallakin wannan fili. Ba gwamnati tana kyautar filaye ba ko makamancin, to za a duba tarihi, wanda tarihin sai fi daɗewa shine wannan. Sai dai an kawo shaidun ya siyarwa wannan ne. To kaga wannan kuma bin nakali kenan, mun yi wannan karatu. Amma ba haka ba, tarihin nake duba waye na sai riga shine sabbi. Sai ce wa man yufassil, wanda ya bayani dalla dalla ba, na mallaki gidan nan gadansa ne a wurin babana, shi kuma wannan ka mallaka ta wani hanya ya kasa faɗa, to fa muhtarun, wanda ya ci bayani dalla dalla yanda ya mallaki abun, shi za a gabatar a bashi fili alaman qad ajmala, a bisa wanda ya ijmali, ai man qad ajmala kenan. Wanda shi kuma a dunkule kawai ya ce nasa ne, sai aka mallake shi bai faɗa ba. Sai wanda ya faɗi yadda ya mallaka shine yafi ƙarfin hujja kenan. To da haka shi za a ba wa wuri ko abun, ba wanda ya faɗa a dunkule ba. Ya isa ne wai? Ta hadda kuma tsaya ne insha Allah, sai wani sati mu ci gaba. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi.